KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Talabijin.
Jama'a masu kallon wannan tashar tamu mai farin jini, Ƙauran Gwandu Talabijin, kamar har kullum yadda muke kawo muku rahotanni daban-daban a cikin faɗin jihar Kebbi da kuma kewayenta. Yau ma mun kawo muku rahoton ƙungiyar matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda wannan ƙungiya ta Nanas Foundation ta gudanar da bikin yaye ɗalibanta a garin Yawuri Yalwa da ke jihar Kebbi, a fadar mai martaba Sarkin Yawuri. Wannan ƙungiya ta Nanas Foundation ta gudanar da bikin yaye ɗalibanta mutum 800 ne a fadar mai martaba Sarkin Yawuri, a ƙarƙashin jagorancin ciyaman na wannan ƙungiya ta Nanas Foundation, Alhaji Aminu Attahiru, tare da abokan aikinsa, inda matan mai girma gwamnan jihar Kebbi take cewa.
بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma babana, sakataren gwamnati, Alhaji Bala Yakubu Tafiya, da mamata, matar Hajiya Asma'u Lala Alƙali, kwamishinoni da ke wurin nan, matan kwamishinoni, ciyamomin da ke wannan wuri, matan ciyamomi, babban mai wa APC hidima kuma antita Hajiya Mariya Waziri, elders ɗina, Nanas Foundation, media ta, securities ɗina, al'ummar garin Yawuri maza da mata, ina yi mana sallama ya ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi, muna yi ma Allah mai kowa mai komai godiya da ya tara mu wannan wuri. Yau ga ni tsaye a garin Yawuri ba don komai ba, domin mu haɗu tare da ku mu faranta ma junanmu rayuwa. Ina kira ga mutanen da suka samu wannan tallafi a garin Yawuri da ku riƙe wannan tallafi da zama jigo ga rayuwarku. Don Allah, yadda an ka ba ku waɗannan kaya, ku yi ƙoƙari ku amfana da su. Don Allah, kada wanda ya je ya sai da kayan shi. Kun yi ƙoƙari, ciyaman ya gaya min irin ƙoƙarin da kuka yi a garin Yawuri. Ko ɗazu ya maimaita cewa bai taɓa samun garin da ya samu sauƙin da ya yi training ɗin yara irin garin Yawuri ba. To don Allah ku yi amfani da wannan dama da kuka samu, ku riƙe wannan tallafi da aka ba ku, ku rinƙa cin amfanin shi ko da wani lokaci. Kamar yadda ciyaman ya faɗa muku cewa akwai waɗanda adda aure su tafi abin su gidan aure, waɗanda ba su da kuma su ƙoƙari su tattala shi idan sun kai gidan auren su ci gaba da amfani. Kuma insha Allah ina mai tabbata muku, kamar yadda Baba ya tsarki ya gaya muku cewa wannan tallafi yanzu aka soma. Ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, waɗanda bai kai gare ku ba, insha Allah zai kai gare ku nan ba da daɗewa ba. Za mu yi muku da tsare-tsare na taimakon al'umma maza da mata da matasa insha Allah. Babu abin da nake kira gare ku sai dai ku ƙara jinjina da godiya ga mai girma gwamna, His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, gwamna haziki mai tausayin talakawa. Gwamna ko da wani lokaci ya tashi da talakawa ne a zuciya tai, in ya kwanta da ku yake kwana, in ya tashi da ku yake tashi. To babu abin da gwamna ya biyo ku yau sai addu'a da ruwan ƙuri'un ku jibi in muna da rai 2027 insha Allah. Al'ummar garin Yawuri, babu abin da za mu muku sai godiya. Mun gode da kawaici da karamci da kuka nuna muna a cikin garin Yawuri. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Yadda muka zo da ina roƙon Ubangiji ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma ina ƙara godiya ga ciyaman na Nanas Foundation, irin namijin ƙoƙarin da yake yi a koda wani lokaci. Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa da hazaƙa da irin haƙuri da mutane yadda yake yin zaune cikin su ya koya musu al'amuran ci gaban rayuwarsu. Ina ƙara godiya ga babana SSG da irin ƙoƙarin da ya ɗauka na zaman ciyaman ɗina tare da jama'ar shi aka koya ma al'ummar garin Yawuri sana'o'i. Kuma ina Godiya ga kwamishina na mining irin namijin ƙoƙarin da ya yi, kowace beneficiary mace 800 da matasa ya ba su naira 5,000 5,000 domin su yi kuɗin mota da za su je da kayan su su kai gida. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi, Allah Ubangiji ya maishe mu gida lafiya, Allah ya gwada min jibi na sake dawowa yayan mutum 10,000 a garin Yauri. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Ina ƙara jinjina ga mai gidana Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Ko da wani lokaci mai girma gwamna yana ba mu support da goyon baya 100%. Ina roƙon Ubangiji Ta'ala ya tsare mu da shi a duk inda ya shiga. Allah ya mishi jagora, Allah ya tare mishi gaban shi da bayan shi. Dukkan abin da ya shige mishi duhu, Allah ya maisan mishi shi haske. Zaɓen 2027, Allah Ubangiji ya gwada muna war haka an mashi an ƙara zaɓe. Daga sama har ƙasa, APC sama har ƙasa, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da rabo. Na gode.
Taron kodawa da sauransu na ayyuka na gyara jiki. Koya musu a nan Yauri kuma suka yi da kansu. Excellency, yanzu haka akwai wanda tana samun riba na naira 150,000 a kowane sati a nan Yauri. Kuma ƙarƙashin cosmetology. Jama'a Yauri,
Allah ya ji kan Bala Tafi, Allah ya ji kan Bala Tafi da. Allah ya ji kan Bala Tafi da. Hajiya Nafisa, Allah shi miki albarka, Allah saki zo gida lafiya. Ki da iyalin ki lafiya. Ga ciya mana shagalar ta gama na gaishe ki, Hajiya Nafisa. Na maroƙa.
A shiga mota, Jama'a, shiga mota.
Daga mene ne Hajiya Nafisa? Daga mene huɗu ce? Hajiya Nafisa, gani.
Rahoton kenan daga Abdulhamid Muhammad, Ƙauran Gwandu Talabijin.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.